Yana ganin abin da wanda baya nan yake gani. Matasa sufaye sun yi ɗamara. Za mu fuskanci ƙasar nan gaba ɗaya har da makwabta. Kuma nan Bauchi, kamar yadda kuka sani, wuri ne na jarrabawa. To yau dai ga ɗaya mun ɗauko, kuma zai kwan 3 yana maganganu tare da ku, kuma muna kalubalanta a cikin harkarsa kowane ne ya fito, kar bayan ya tafi ya yi wata magana daban. Saboda haka wanda muka yi wa ɗamara na wannan tafiya, wanda za mu haɗa su tare, shine Dr. Hadi Sheikh Dahiru Usman. Kar ku manta da Kabiru Ali Sahe, kar ku manta biya biya. To a Jos muna da haka, suna ganin cewa Izala ita ce addinin gaskiya, kuma ita ce addinin da ake binta a rasa mutum. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci.
صراط المستقيم، تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل: رجعنا من الجهاد الأصغر إلى الجهاد الأكبر. قيل: وما الجهاد الأكبر يا رسول الله؟ قال: جهاد النفس. والقائل: ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب، ألا وهي القلب، ألا وهي القلب. ورضي الله عن مولانا الختم التجاني القائل: إذا سمعتم عني شيئا فزنوه في ميزان الشرع، إذا وافق فخذوه، وإن خالف فاتركوه. وعلى خليفته مولانا شيخ الإسلام الشيخ إبراهيم إنياس رضي الله عنه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manyan malamai da manyan mukaddamai, a musamman shi babban bakonmu da ya zo daga Kano, Sheikh Abdul Jabbar, ɗan sarkin yakin Sheikh Usman Dan Fodiyo, shi ne Abdul Jeji, Sheikh Nasir Kabara. Kwanan nan shi ya yi wa'azi a nan, ya faɗa mana irin jihadin da suke tare. Ya shi ya mana kotun abin da yake faɗi wa gwamnati a wancan lokaci. Yana ce wannan mutum, yana nuna malamin yan Izala. Wannan mutum ba abin da ya sani cikin addini, kuma ba ya tare da wani mutum wanda za a ce mutumin kirki, har ma labarin ya mutu, ba wani malamin da za a ce gashi nan malami ne ya bi shi. Ba. Wannan magana da shi ya gaya mana, ya kan faɗa mana ita a ko'ina zaka. Idan muka ga irin Sheikh Abdul Jabbar ya ce, Sheikh Mustapha Abdullahi ya faɗa masa ɗazu ne. Ya ce lallai in Sheikh Nasir ya samu irin sa dama abu ne wanda yake a mahallin sa. To kuma alhamdulillah ya samu. Kuma na tabbata in yadda ya yi nan, in aka ce gidan Sheikh Nasir su zo su yi magana da wanda suke sama da shi da wanda suke ƙasa da shi, kowa in yi magana za su ce Sheikh Abdul Jabbar number 1, Sheikh Abdul Jabbar number 2, Sheikh Abdul Jabbar number 3, har kai number 10. To jama'a, wannan musulunci fa kenan. Shi addini akwai lokacin da yake fama da a yadda la ilaha illallah. Wato addini da rikici ya fara, kuma baya gajiya da a yi masa rikici.
Kawo muku addini, in kun karɓa kun tsira, in kun karɓa ba to ga yaƙi yana zuwa, inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. Kafin a samu ne ya ce mun yarda, sai da aka samu ne ya ce mun yi. Shi ne Abu Lahab ya ɗaga hannayensa ya nuna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce tabban laka li hadha da'awta. Jama'a, nan to abin da musulunci yake fama da shi kenan, a yarda cewa la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaske, shekara 12 yayi da wata 4 akan wannan shi kadai. Umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah fa in qaluha asimu minni. Daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i da Miraj ya karɓo sallah. Rikici ya sake zama sabo. Abu Jahal shi ya fara zuwa ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce annabi, annabi Allah, ka san yana masa izgilanci ne haka. Ya akwai wani labari? Ya ce yau ne akwai labari. Jiya da dare na tashi daga nan Makka na je Kudus, daga Kudus na hau sama na karɓo sallah. Ya ce wannan magana ni kaɗai kake gaya wa, ko yanzu na tara maka jama'a za ka gaya musu? Ya ce ko jama'a ka tara zan gaya musu. Abu Jahal sai ya taro jama'a, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wai ba gaskiya ba ne. To nan kuma rikicin da musulunci ya fama da shi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaura ya koma Madina, yana ce Makka innaki la ahabbu biladillahi ilayya lawla anna qaumaki akhrajuni minki ma kharajtu. Allah ya ce masa innal ladhi farada alayka al-Qur'ana laradduka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina. Aka koma ana yaƙi jihadi. Aka yi na Badar, aka yi na Uhud, aka yi na Ahzab, Ghazwat Bani Mustaliq, aka yi Quraiza, aka shi bayan da Ahzab aka yi shi. To duk waɗannan jama'a musulmi, ranar dai sai aka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo filin Arfa. Ya ce taraktukum ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Ala hal ballaghtu? Ya ce jama'a, ga hanya ko da bai fari sol na shimfiɗa muku. Duk wanda kuka ya bata ya bar hanyar, ba hanyar ce ta ɓace masa ba, shi ne ya ɓace ya barta. Akwai security line a kanta ko da dare yayi. Kuma in ce ko na isar muku da saƙon Allah? Suka ce ka isar. Ya ce Allahumma fashhad. Yana ɗaga yatsansa sama yana nuna wa ƙasa. Suna ce ya Rasulullahi ka isar. Ya ce to Allah, to Allah ka ji, Allah ka ji, Allah ka ji, Allahumma fashhad. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kaura ya bar duniya kamar ya bata. To kada kai tsammanin rikici ya kare ba. Wani sabon rikici fil sai ya taso, mutane duk suka ce sun ridda. Ba wanda ya rage, aka ce sai Quraysh, sai Saqif, amma duk kabilu Larabawa gabaki ɗaya sun ridda. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya shekara 2 da wata 3 a ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin sa na magajinsa. A cikin wannan shekara 2 da wata 3 yaƙin masu ridda ya yi, ya gama radiyallahu anhu zamanin sa shekara 2, sannan Sayyidina Umar ya karɓa. To haka dai abubuwa suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya, jama'ar musulmi kullum a cikin rikici ake. Har aka iso zamanin Sayyidina Usmanu radiyallahu anhu, wanda shi kuma zamanin sa maganar Qur'ani kan guda nawa ne? Shin Qur'anin Abdullahi ibn Mas'ud ne Qur'ani? Ko Qur'anin Ubay ibn Ka'ab ne Qur'ani? Ko na Salim Maula Abi Huzaifa? Ko na wane ne Qur'ani ne? Sai aka ce a zo a haɗa dukkan kira'o'i guda bakwai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Yana cewa ala inna hadha al-Qur'ana unzila ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassara minh. Lalle an saukar da shi akan haruffa guda bakwai, ku karanta duk wanda ya fi sauƙi. A to kamar yadda za a ce an saukar da Qur'ani da Hausa ne, to da sai a ce kai ba Kano ne kai, kamar yadda Sheikh Abdul Jabbar ya yi mana, kowa ya kawo san karanci a nan. To a ce kai ba Sakkwace ne kai, idan kai ba Katsine ne kai, in kai ba Dauri ne kai, duka Hausa ne, amma kowa in ya sai ka ji accent ɗin daban. To sai aka haɗa waɗannan a cikin littafi guda ɗaya. Daga baya aka zo maganar kashe sahabbai, tun daga kan Sayyidina Usman radiyallahu anhu, Ali radiyallahu anhu, Hassan, Hussein, duk waɗannan mutanen kirki musulmi suka kakkashe su. Wani bala'i kenan sabo ya taso wa musulunci. Jama'a musulmi, a cikin rikicin da suka fuskanci musulunci, akwai ran da wani basarake musulmi ya tura sojojinsa Madina kwana 3 cikin hijira tana da shekara 63 kenan. Wato bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 53 kenan kwata-kwata. Amma ya tura sojojinsa Madina, an yi fyaɗe wa 'ya'yan sahabbai fiye da 1000, bar mata wanda suke zawarawa, 'ya'yan sahabbai wanda suke ɗan mata ba a yi musu aure ba, an musu fyaɗe fiye da 1000. Kuma kwana 3 ba wanda ya isa ya zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi Sallah. Sai Ibn Musayyab shi kadai. Sai a leko, Malam Sa'idu, ya kowa yana gudu kai kana nan? Yace na zan gudu in je inda ba mutuwa. Amma yace wallahi in lokacin sallah ya sai an tada iƙama ta sallah. Wannan ya wuce. Muna tafiya, ana tafiya da musulmi, ya ka zo maganar hadisai, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda waɗannan yaran da suke yawo da gajeren wando, kai ka ce sai wani su ne suka ci musu yaji ko wani abu mai kama da haka. Sheikh Abdul Jabbar ya kawo wannan karatu, karatukan da ya mana, wato abubuwa ne wanda dukkan su akan hanya suke. Idan ka yi maganar bin malaman da suke bi, Ibn Taymiyyah, amma na yi magana lokacin da wani mutum na gan shi da gajeren wando haka, NYSC yake. Sai na ce masa, kai ɗin wataƙila kana salafiya ne? Yace eh. Na ce to ai shugaban ku Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ruwansa da shi. Yace waye shugaban ku? Na ce Ibn Taymiyyah. Yace ai na Annabi ya gani ya ce ba ruwansa da shi. Nace to bari ga maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Aure sunna ta ce, duk wanda ya samu wannan sunna ba ruwansa da ni, ni ma ba ruwa da shi. Kayan daɗi na ta da ya yarda. Na ce Ibn Taymiyyah ya rayu ya mutu bai taɓa yin aure ba, za ka hannu za ce ba ruwansa da shi. To da yake yi na zai gani. Wannan kenan. Abu na biyu, Ibn Taymiyyah wallahi a prison ya mutu. An ɗaure shi sau uku. Ya ba da fatawan Allah yana zaune a sama a garin su a Halab, wato ƙasar Siriya. Aka kama shi aka ɗaure. Daga baya aka sallame shi sai ya tafi Misra a Iskandariya. Ya je ya sake ba da wannan fatawa cewa Allah yana zaune a sama. Wallahi su ma suka kama suka tsare shi a prison. Daga baya suna ce ko ya tuba, suka sallame shi. Ya koma garin Siriya ya sake ba da wannan fatawa, suka sake ɗaure shi na uku. Ibn Jauzi, Ibn Qayyim al-Jauzi nan da ya faɗi almajirinsa, ya fito wai zai taimake shi, an ɗaure malam, an zalunci malam, suka kama shi suka haɗa mutane a prison. Sai da Ibn Taymiyyah ya mutu a prison sannan aka sallami Ibn Qayyim wanda yake da duniyar nan tasa mai rai wani abu. To wannan duka yana nuna mana waɗannan mutane ba kan hanya suke ba. Mutumin da an ɗaure shi a cikin garuruwan musulmi, garuruwan ilimi, ai yana nuna maka cewa abin da yake ba kan hanya yake ba. Kuma abin mamaki ne, maganar ita ce, muna faɗi yadda musulunci ya fuskanci wahaloli. Shi ɗin irin wannan wahalar da muke ciki ta yau, a cikin ta ya shiga ta kai shi inda ya je, shi ne sukan waliyan Allah. Wato na faɗi ne a baya cewa ga yadda aka faro wahaloli, wahaloli, wahaloli. To yanzu wahalar da ake ciki shi ne faɗawa kan waliyan Allah. Duk wanda aka ce waliyi ne, to waɗansu mutane sun shirya su ba shi dala, sai ya zo ya zagi waliyan nan, ya kafirta su, ya ɓata su. Shi ke nan shi muradinsa. Amma da yake Allah Ubangijinmu ba mai zalunta kowa ba ne, wala yazlimu rabbuka ahadan. Allah ya ce ba zai zalunci ko mutum ɗaya ba. To in mutum ƙarya yake yi, abin da yake yi ƙarya ne, ka bi shi a da niyyar kai gaskiya ka bi, wata ran Allah ya tona maka asirinsa. Jama'a, wayannan masu zagin waliyai, sai abin ya kai su ga zagin annabi. Bayan ma wajen mu yanzu maganar zagin waliyai kuwa ajiye shi. Sai an samu haƙƙin manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Domin duk mutumin da ka zagi babansa, to in ya zo shi ka bar shi, kar ka zage shi. Kar ka ce idon ka kaman kaza, hancin ka kaman kaza, bakin ka kaman kaza, ka zagi ubansa, shi kenan ba maganar hancin ka kaman kaza, ba wannan. To duk wani yana kira ne zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kira zuwa ga Allah. Wannan sai zama wanda ya taɓa wannan waliyai sai Allah ya tona asirin su koma Annabi ba su san shi ba. Shi ko Annabi Allah ya masa alƙawari. Yace ya Rasulullah, kai ɗin nan, inna shani'aka huwal abtar. Dukkan maƙiyinka ya zama mara albarka, ya zama mai yankakken baya. Ga shi na Qur'ani yana karanta, ba an sauke don wani mutum ba ne a Makka. Wallahi an sauke har alƙiyama ta tsaya, duk wanda ya ƙi ga alƙawarin da Allah ya yi masa. Kafin mu wuce wannan point, Shehu Musa Tahir radiyallahu anhu ya faɗa mana ranar da ya mana wa'azi a masallaci. Yace saboda ‘yan izala masu ƙin annabi ne, duk wanda ya shiga izala ba wanda bukatarsa ta biya ko mutum ɗaya. Yace Janar Hassan Usman Katsina, wato magajin Sardauna ne, bayan sojoji sun karɓi gwamnati a hannun 'yan siyasa, 1960 da ko uku ne ko da biyar ne, 1965. To shi aka naɗa gwamnan Arewa gaba ɗaya, Wannan ofis na Sardauna shi ya gada. Ya zama ya gina mutane, ya kafa mutane a arewacin Najeriya, ba wanda za ka samu Janar Hassan bai taimaka masa ta wata hanya ko ta wata hanya ba. To nan sai kujerar babansa ta faɗo ta sarautar Katsina, ba a tsammani zai yi kokowa da wani ma, balle wani ya kada shi. Bai magana a yi kokowa ma ba ta taso ba. Amma wallahi sai ko aka yi kokowa aka kada shi, kuma kalma ɗaya aka faɗa. Aka ce shi ɗan Izala ne. A Katsina yana ji yana gani ya koma Kaduna. Wani Banufe suna wasa da shi. Banufe sai ya ce masa, to ka sani akwai wasa tsakanin Nufawa da Katsinawa. Yace da yake kai ɗan Izala ne. Janar Hassan ya ce, "Kar ka koma mana, kar ka koma mana, kar ka koma cewa kai ɗan Izala ne." Yace, "Amma ko ai Izala kake ranka ya daɗe." Yace, "Da fa." Yace, "Da fa." Yace, "Abin da ya hana ni kujerar babana sarautar Katsina, na tabbata zai iya hana ni shiga aljanna."
Allahu Akbar.
Ina tsammanin mutum zai je lahira da sallarsa mai kyau, Allah ya karɓa, yana shirin ya ba shi makullin aljanna. Sai wani ya rugo a guje ya ce, "Allah, wannan za ka bai wa aljanna ɗan Izala ne ba?" Allah ya ɗan Izala ne, to ga sallar ka ban so, kai ka ba ni. Sai ba haka ya faɗi wannan magana. Wai kamar Allah bai san cewa wannan ɗan Izala ba ne, ga wani ya kawo ne da. Sai sarautar Katsina ba saboda wannan. Sai ya faɗi. Ya ce, Allah ya ji ƙan Shehu Yar'Adua. Ya nemi shugaban ƙasar Najeriya da yake ya taimaki Gumi sosai akan bai sani ba. Daga baya ya gane Sheikh Ibrahim Saleh, wanda yake sananne ne na Maiduguri. Ya riƙe shi da kyau, ya ce masa Gumi. Amma wannan riƙe Gumin da ya yi na farko, sai da ya koma ya cuce shi, buƙatarsa ba ta biya ba. Sai ya faɗa mana, ya ce sarkin musulmi Ibrahim Dasuki yana ba da kuɗi wa abokinsa Alhaji Bari, shi ma sananne hadimin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, ya kai Kaulaha a yi masa addu'a, muradinsa ya yi sarkin musulmi. Amma kuma a nan kuma ya riƙe Gumi gam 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 ba dama. Sai Allah ya karɓi addu'o'in guda biyu duka. Ya yi sarkin musulmi saboda kuɗin da yake bayarwa ana kai masa Kaulaha ana masa addu'a. Kuma amma saboda ya taimaki Gumi, abin nan da ya faru ya zo ya same shi. Wannan duka ayoyi ne Allah ya rubuta da manya-manyan baki don kowa ya karanta, jama'a musulmi. Wallahi in ka shiga Izala, kana ce annabi mutum ne kamar kowa, kana ce iyayensa wai suna wuta, kana faɗin abubuwan da kake faɗi, kana to Allah yana gaya maka inna shani'aka huwal abtar, kana ciki fa. Wallahi kana ciki. Jama'a musulmi, wannan abubuwa duka don mu gane, mu san su, ka nemi wanda suke jagoranci Izala farkon zuwanta, su Shehu a Sokoto, yana nan bai mutu ba, amma in an nuna maka shi sai an ce maka wannan da malami ne a Izala. Sun tsotsa, sun tsotsa, sun jefar saboda inna shani'aka huwal abtar. A garin nan akwai wani sunansa Gidado, wai Gidado da Fillanci gasasshe. To shi ma Izala ta gasa shi, ta jefar. Akwai wani limamin Izala na kan yi masa wasa, na ce masa wallahi kakan birge ni. In mun haɗu da shi na kan masa wasa haka. Na ce kakan birge ni. Wato limamin Izala goma sha uku ka gada, har yanzu na sha biyar bai zo ya kure ka ba. To jama'a, irin wannan Izala fa kenan. Ba abin da za ka yi wa ɗan Izala ba su koma daga baya, wallahi an ji kanka da su ba. Saboda maganar kenan, duk wanda ya faɗa da Annabi, Allah ya ce ni ko da kai yake. Malam Abubakar Gumi. Wata ran mun yi magana da ɗansa na cikinsa, sunansa Hamza Gumi. Mun haɗu da shi a makaranta a Scotland, a gidan wani Dr. Atiku. Yanzu haka Dr. Atiku akwai shi, shi ne ɗan Lawan ɗin Sokoto, yana aiki a Yola yanzu haka. A gidansa muka magana ta kai mu, na ce masa, malamin ka ya rasu yana cewa ba shirka sai ka ce dan Allah dan Annabi. Mu ko musulmi, idan ka ce za ka raba sunan Allah da Annabi, to a Qur'ani kusan kowane shafi sai ka yi gyara, don za ka samu Allah wa rasuluhu tare a kowane shafi almost. Na ce in ka ce za ka raba sunan Allah da Annabi a kowane shafi a Qur'ani, ai mu gyara ɗaya ma a Qur'ani ya fi ƙarfin mu, balle ya fi guda ɗaya ne. Wallahi abin da yake ni, wallahi. Ɗansa ne na cikinsa. Amma da na faɗi wannan magana, ya ce mini a'a, shi malam ya riga ya rasu, dan Allah kar ka ɗaga maganarsa. Wallahi ya gaya mini wannan magana. To jama'a, ɗan mutum ya ce a rufe maganar babansa, me kenan? Bara'a ne.
Saboda rayuwar an yi ta duka mai tsafta mai kyau, an yi ta saboda Allah, tsakani da Allah. Lokacin da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya rasu a Ingila 1975, aka zo aka gaya Malam Abubakar Gumi, Allah ya gata malam, Shehu Ibrahim na Kaula ya rasu. Ya ce Ingila ya rasu ko? Aka ce eh. Ya ce ai na suna. Eh, da ba na suna ba ya rasu can wurin su. Wai ya yi suna kira wajen Ibrahim radiyallahu anhu. Taɓa waliyan Allah, abin da yake so dawo kansa kan maganar Ibn Taymiyyah. Sai ya ce, to kasan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Inna Allah la yasta'jilu bi istijali ahad." Allah baya gaggawa dan wani yana gaggawa. Amma in ranar ta zo, to za ka ga akira, za ka ga aiki da cikawa. Allah kenan. Mutuwar Malam Abubakar Gumi ba ta zo bayan ya faɗi wannan magana sai shekara 17, ya rasu 1992. In ka ɗauko daga 75, shekara 17 kenan. Shi kenan sai aka ce wani ciwo da ya fito, wani kulli, wani cikin sa ko wani abu, aka ɗauka sai Ingila. Aka yi Ingila saboda ƙwararru ne, to bare wasu sai ba ta yi amfani ba, sai ya mutu a can. Suka je suka nemi visa wajen mutanen Makka. Don Allah ku ba mu visa mu kai su. Za su suke so, sai su ce da yake malam ai na ƙwarai na, da yake musulmin ƙwarai na, bai mutu a Ingila ba. Sai da ya warke ya je umra, sannan ya mutu a can aka kawo. Haka za su ke so su zo su yi mana ƙarya. Ba sani ba, inna rabbaka labil mirsad. Allah ya sa mu dakata. To nan ne fa ran da Gumi zai biyo ta madakatar nan ba wanda zai kauce shi da wuri. Eh. Sai aka je wajen ambasadar Makka Ingila, don Allah ka kawo visa, ya ce mu ba ma ba wa gawarwaki visa, ku kai shi ƙasar. Sai aka ɗauko aka kawo nan. A ina ya mutu? Suka a Ingila. To na suwaye? Allah, amma shi ya faɗa. To dan Allah jama'a, yanzu da za ka je lahira ka ce Malam Abubakar Gumi a Ingila ka mutu, na suna, sai ce eh. To sai ya kai da Shehu Ibrahim kenan. Yasa Shehu Muktar radiyallahu anhu ya ce magana cewa dan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya rasu a Ingila, ai dama shahidi baya mutuwa a garin musulmi, a garin kafirai yake mutuwa. Shehu Muktar radiyallahu anhu ya ce shahidi baya mutuwa a garin musulmi, a hannun kafirai. In dai kai mutum shahidi ne, wanda Allah yake cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan. To a hannun kafirai, a hannun kafirai ya mutu, ba a hannun musulmi ba. Sannan idan ya mutu a Ingila, inda shuhada Badr suka yi shahada suka mutu kenan, in sun mutu ba su mutu ba. To nan inda suka yi shahada nan ne Abu Jahal, babban kafirin duniya da lahira, nan ya mutu wuri ɗaya. Kuma a wuri ɗaya aka yi musu kabari. Sai kai izala ba karatu suka yi ba, ka san jarida suke karantawa. Sai suka yi tsammanin karatun musulunci. To shi Malam Bakar Gumi ga yadda ya kare. Kuma ina so in tabbatar maka dukkan izalan Najeriya ba wanda har yanzu ba wanda ya sa wa ɗansa sunan Abubakar Gumi, har yanzu ba. Don Allah akwai? Ka taɓa jin ɗan izala yana kiran ɗansa Abubakar Gumi? Ko Sama'ila Idris, Sama'ila Idris, ka taɓa ji? Ba za ka gani ba kuma har abada. To wai me za ka yi wa ɗan izala su saka maka? Gumin da kansu ba su riƙe shi ba ba. Har yanzu ba wanda ya sa suna Abubakar Gumi. Jama'ar musulmi mu gane, wallahi shiga izala faɗa da Allah, faɗa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, man kana yazunnu an lan yansurahu Allah fi dunya wal akhirati falyamdud bi sababin ila as-sama'i thumma liyaqta falyanzur hal yuzibanna kayduhu ma yaghid. Allah da kansa fa yake wa Annabi jinjina, yana cewa yansuraka Allahu nasran aziza. Wannan magana fa talaka ne kan gaya wa sarkin sa haka. Allah ya taimake ka. To Allah ne yake gaya wa Annabi bawansa manzonsa, yana cewa yansuraka Allahu nasran aziza. Subhanallah. Sannan duk wannan magana ta tashi. Dan dai wani ya je ya karɓo ɗan kuɗi mutanen Saudiya, su ma yanzu ga bala'i ya farma iyayen gijinsu. Domin yan izala inda ka gan su, wato ka duba a cikin babin sojojin nan namu, za ka ga wuƙaƙe guda biyu da ƴar kwakwa. Don Allah wannan sayin ba shi ne sayin ƙasar Makka ba? Madalla. To yanzu yau a Makka ga wata aya ba ta da fassara, ba ka isa ka fassara ta ba kuma, amma a can aka sauke ta. قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. Wannan magana Allah ya yi da Yahudu ne, amma wallahi yau a ƙasar Makka sai dai ka karanta tilawa kawai ka wuce, ba shi da fassara. Me yasa ba shi da fassara? Saboda Amerika ta ce in ana fassara irin waɗannan ayoyi ana koya wa ƴaƴan musulmi Yahudu da Nasara, ana koya musu.
Su sa Qur'ani a kai cewa ko ka bi littafin nan ba ka ba tabbar da su yaki a kanka. Amma da aka kawo wuƙaƙen sai aka ɗora abinci, ka san Balarabe bai da abincin da ya fi dabino. To duk wanda ya bi su akan larurar abincin nan ne, wallahi ƙarya yake in ya ce maka ba. To yanzu gashi, yau gashi Amerika suna faɗi a CNN a fili, suna ce mu ba muna faɗa da musulmi ba, ba muna faɗa da musulunci, muna faɗa da wahabiyawa ne. Su bari mu ma nasara mu zauna lafiya, sun suka wuce mana 9/11. Amerika suke faɗi. Sannan sun ki su bari musulmi ƴan uwansu su zauna lafiya. Mun samu labari har musulmi da suka mutu kayan da suke. Wallahi Amerika suke faɗin wannan magana. To da yake ka sani shi Allah Ubangijinmu mai iko ne. Yanzu ga Amerika ma Allah ya tasar mata. Mako 3 da suka wuce ya aika mata da ruwa da iska, suka yi mata ɓarnar da ba ta taɓa zato ba. Yanzu yau da daren nan ma ga wani ruwan da iska sun tasar mata, an ce mutum wajen miliyan nawa sun tashi daga Texas, sun yi cikin ƙasa, ban san inda suka nufa ba, kamar kudaje. Allah ya. Don kana bin ƙasar Makka, ƙasar Makka tana bin wayannan kafirai, wayannan kafirai suna tsoron guguwa. Ka dawo wajen Allah da Annabi mana. Ka dawo wajen Allah da Annabi. La shay'a anja min azabillahi min zikrillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da yake saurin tsere da mutum ga barin bala'i azabar Allah kamar zikirin Allah. Kuma Qur'ani ya yi dramatizing wannan abin don annabawa ba sa yi laifi. Duk abin da ya ga sun yi kamar drama ne. Wani annabi kamar ya tafi ba izini ne, sai ya faɗa cikin wani jirgi, isarsa da nisa, ga suna tare da malamai kuma da dama. Sai ya shiga jirgi, daga jirgi aka yi kuri'a aka jefa cikin teku. A cikin teku faltaqamahu al-hut, sai wani kifi ya haɗe shi. Zikiri ya yi kafa ɗaya, ya ce, "La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin." Allah ya ce, "Fastajabna lahu falawla annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun." Ba dan zikirin da ya yi ba, da cikin cikin kifin nan nan zai zauna kabarin sa kenan, ba za a tashi ba sai kiyama. Amma Allah ya ce nan da nan aka masa, fa nabadnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin. Sannan wani abu, ba taɓa yin annabi mutane da duka su yi imani ba sai aka Yunus shi kadai, shi ne wannan annabi da muke magana. Yana ce, falawla kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qawma Yunus lamma amanu kashafna anhum azabal khizyi fil hayatid dunya wa mata'nahum ila hin. Duk gaba ɗaya suka musulunta mutanensa. Saboda me? Saboda annabi ya yi zikiri kafa ɗaya. Da bai yi zikirin ba, da bai dawo ba, da bai dawo ba, da ba mu samu damar musulunta ba. Wannan duka yana nuna mana girman zikirin Allah yadda yake, duk wanda ya soki zikiri. Mu sha'aninmu a cikin musulunci, wallahi ba ijtihadi ba ne. Abinda malamai suka yi ijtihadi ne, amma ɗariƙa Shehu Musa Sani radiyallahu anhu yana ce ba ijtihadi ba ne, a cikin Qur'ani ne. Domin ba wanda ya zai fassara ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kathiran ba da zikiri ba. Wata ran magana da wani balarabe mutumin Chad, yadda min Jawahirul Ma'ani ya ce a riƙa yin zikirin Allah da niyyar ibada. Me zai hana Jawahirul Ma'ani ya ce a yi karatun Qur'ani da niyyar ibada? Ai shi ma Qur'ani zikiri ne, ba ka ji ce inna nahnu nazzalna zikra.
In an tashi wayannan kujeru.
Na ce masa gaskiya ne, Qur'ani zikiri ne. Amma in Jawahirul Ma'ani ya ce a yi karatun Qur'ani, ina so maka tambaya. Shin da Qur'ani littafi ne ya sauka don mu karanta mu ji daɗin karatu wa rattilil Qur'an tartilan, ko littafi ne bayan a karanta din ma yana umurni yana hani? Yace yana umurni yana hani. Na ce yana son a bi umurnin iyaye ko baya so? Yace yana so a bi. Na ce to idan Jawahirul Ma'ani ya ce ma ka yi karatun Qur'ani da niyyar zikiri da niyyar ibada, sai ka zo wajen da kake ce ya ayyuhal ladina amanu uzkurullah, da wa kake? Da wa kake? In ka zo wazkur rabbaka, da wa kake? Sai ko? To bari mu samu inda muka tsaya, insha Allah, ina tare da shi. Idan ka ce, in ka karanta wazkur rabbaka, da wa kake? Wannan sako Allah ne ya aiko wa annabi a gaya maka a matsayin ka na musulmi, wazkur rabbaka. A matsayin ka na musulmi, kai musulmi yan uwanka, wazkurullah zikran kathiran. To in ka zauna kana ce wani ya yi, wani ya yi, da wa kake? Kai ko da kai ake. Wannan ya nuna mana akan hanya lamarin mu yake. Alqur'ani ya ce inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Alqur'ani ya ce tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihuna. Alqur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Domin waɗanda Allah ya ce ya zaɓa annabawa ne da siddiƙai da shuhada da salihai. Wa man yuti Allaha wa rasulahu fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqina wash shuhada'i was salihin.
Allah
To nabiyyin sun ƙare, Amma ga wani abdan min ibadina, ba annabi ba ne, ba wanda wani bawa kawai daga cikin bayin Allah ga abin da yake faɗa. Amma sun ce babu ilhama, shi ne abin da ya ba su Salatul Fati wai a wajen su. Ba ina ba Salatul Fati ba a yi da wanda yake da siyasa ta sallah ba. A nan wurin an ce sun ce wai siyasa ta sallah bayan sa jan aya a Qur'ani. Da yau ya nuna maka wanda bai san girman sallah ba, wallahi ba a magana salatin annabi ko kaɗan ba daidai ba. Ai kamar kare ne aka ce za su layya, wai ranar layya aka kare a wajen gari yana sa. Aka ce yaya, yadda gari ne ba daɗi, ai ana ta yanka. Yanka ya yi da kuma sun ce mai dogon bindi. Ka san kare yana da dogon bindi. Kuma an ce ranar layya kada a yanka da gajeren bindi. To shi ne ruga a guje. Da Allah waye ne shi, ina ba su kare za a yanka kare ko dogon bindi sa.
Yana haɗe ne a cikin can shagon.
Ba shi ne za ka da yake ganin sallah akwai abin da yake da yana magana salatin annabi, wa ya auna da shi? Wa ya auna da shi? Haka jama'a musulmi, su ne muke kiran su zo su gyara maganar siyasa ta fi sallah, su kare kansu. Mu kam namu ga shi a Qur'ani kuru-kuru, su zo su kare matar ka ta yi ka ta yi zina, ta yi karatu, ya isa zauna a gida. Su zo su kare, tsayuwar layi jefa kuri'a ya fi tsayuwar Arfa. Su zo su kare, jefa kuri'a ya fi kamsu salawat, ya fi zuwa hajji. Ga shi nan a rubuce a jaridu, ga shi nan a rubuce a mujallu, ga shi nan a cikin kaset, ga shi nan a audio da video. Ko lafiya aka je suka ce ba a yi ba, za a sa a gaban Allah a sa bidiyo, ga shi ga wani yana faɗi siyasa ta fi sallah. Za a faɗi ƴan izala sun bi bayan sa suna faɗin wannan magana. Za ka jama'a mu gane su ne ya kamata su zo su kare kansu. A kyalle muke shimfiɗawa za mu yi wazifa, gaskiya ne kyalle muke shimfiɗawa. Amma duk wanda ya sallah Ka'aba yake kallo, akwai kyalle a cikin ta. Duk wanda bai iya cire kyallen Ka'aba ba, ba shi da magana akan kyallen da muke wazifa da shi. Ya kai mutum ya cire wannan kyallen. Mu abin da muke kai ala basira ne wallahi. Gaskiya ne, mun gode wa Allah da ya raya mu kai, ya kashe mu kai, ya tashe mu kai. Mun gode wa Allah bai daga shi Sheikh Abdul Jabbar da ya kawo wannan wuri. Sheikh Nasir sananne ne, sananne ne. Domin Sheikh Mushakar Jabbar yana ce ka bi dukkan arewacin Najeriya nan. Duk gidan da ka je gidan sarki, to gidan almajiri Shehu Dan Fodiyo. Shi ko Shehu Dan Fodiyo almajiri Sidi Abdul Qadir ne. To ai, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya kawo kisar mutanen nan guda uku da suka je ziyarar gausin zamani, wanda ya izala ba ya yarda cewa akwai gausin zamani. Za su je ziyara, sai ɗaya a cikin su ya ce, ni in mun je akwai tambayar da zan masa, sai da amsar ta. Ɗaya a cikin su ya ce, ni kuwa in mun je akwai tambayar da zan masa, ba zan ce bai da amsar ta ba, amma dai zan ga me zai ce. Ɗaya a cikin su ya ce, ni kam zan je ziyarar sa ne neman albarka, ban da wata tambayar da zan masa. Da suka iso, suka yi sallama, wata yarinya ta fito, sai ce ki shiga, suka ce ki shiga gida, yana sallama da shehu, masu ziyara ne suka zo. Sai ta fito ta ce ya ce ku jira. Sai suka daɗe sannan ya fito, daga fitowarsa ko gaisawa da su bai yi ba. Ya ce, Ibnu Salah, kace wai kai kana da wata tambayar da za ka yi mini, wai ba da amsar ta, tambayar ta ka ita ce kaza, kuma amsar da ba da ita ita ce kaza, na wuce ina cikin ka. Kamar yanzu a ce wani ya ɗaukar sai hoton ka a cikin satellite. Kana magana kai baka san mai ɗauka ba ne, kuma ana live kamar ne. Akwai wani yana gani a wani waje. Wataƙila wata magana ka manta ka faɗa, amma wani ya gani, in ka zo sai ya tuna maka ka ce kaza. Irin haka ne da wannan abin bai bayyana ba sai a ce ai khurafat ne, amma ga shi a fili. Ya gani satellite ya isa, saboda zuciyarsa ta goge. In ko zuciya ta goge, to ba shakka ba abin da baya cikin Lauhul Mahfuzi, kuma an ce zuciyar Lauhul Mahfuzi take kallo. To idan ta goge din kenan, ilimin